Don mai ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolin mu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina Universal gida gida Baby Nice ke kare muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A tare da ni akwai abokin tiritiri, abokin gwagwarmaya.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tijjani Abubakar Alfindiki.
Yanzu ya ce wai tiritiri ne ko tiriniya?
Eh, tiri-tiri. A kamo nan daga nan misali je ka can, eh sosai ka.
Ta inan yi nan ba? Ta ga mu dai yau ma mun ƙara dawowa.
Ga mu dai.
Allah mai komai mai kowa mai yadda ya so akan wanda ya so ya ƙara ara mana dama mun ƙara shigowa domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafa rayuwarmu. Kuma kullum nakan faɗa cewa wannan shiri bulaliya ce ta kan hanya ce, kowa ta samu ta kan zabgata da ka.
Kan hanya? Haka ne.
Makon da ya gabata alhamdulillahi mun karkare shiri da mai shari'a Faruk Ahmad, muna godiya sosai, Allah ya huta gajiya, wanda ya zo ya mana bayani akan zamantakewar auratayya da yadda ake neman aure a musulunci da waɗanda suka cancanci su aure da haƙoƙin ma'aurata, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan mijinta, da yadda ya kamata a ce zamantakewar ta kasance, da ƙalubale da suke faruwa a gidan aure da maganinsu.
Gaskiya ne. Amin, amin. Sosai. Haka ne. Sosai.
Idan kaza ya faru ga yadda za a yi mana bayani akan idan auren ma ya zo ya gagara aka samu rabuwa, inda ciki ga yadda za a yi ko wajen shayarwa.
Wurin shayarwa. Na'am.
Shi ma idan jariri ne aka baki da shi, idan yara ne ya faɗi waɗanda ya kamata iyaye ne mata ya kamata su zauna a gurin iyayensu hau tsawon wasu lokuta, duk yayi bayani. Sannan yayi bayani akan abin da ya shafi matan da aure yake mutuwa, ya ce kyan samu kar su rinka tafiya da 'ya'yan Gidan wancan mijin kyanta su rinka barinsu a gidajensu saboda a samu zaman lafiya.
Gidan kakanninsu. Na'am.
Kar ki tafi da yaro, ke biki je kin yi hidimar yaro miji ba, ki fara hidimar yaro kuma a samu matsaloli.
Na'am.
Wasu mazan kuma su yi alkawari su ce ki taho da ɗan, sai kin je kwana ɗaya biyu sai a samu matsala su ce ba za su iya ba.
Eh, suna cewa ko nawa ne 'ya'yan ki to da su.
Yauwa. To su ma mazan wani lokaci su auro matar da niyyar ta riƙe musu 'ya'yan. Idan suka auro ta to ta kasa riƙe musu 'ya'ya. Duk mai shari'a yayi bayani.
Gaskiya ne.
Sannan aka gangaro aka zo shi kansa batun sakin ma yadda ake da irin kalamai da ake yi akan saki.
Na sallama ba?
Na sallama, a ce na kore ki, a ce na sauwaƙe miki, a ce ba na buƙatar zama da ke, a ce na ɗauki hannuna, duka wasu kalamai wanda mai shari'a ce in dai har an yi su to saki ya tabbata. Da masu saki a yi saki a ƙara yi a ƙara yi a ƙara yi a rinka wani irin zama wanda ya magana cewa ma akwai hukunci da dokoki akan waɗanda suka aikata wannan.
Wannan abin.
To mai shari'a dai ya gaya mana. Sannan a ƙarshe ya ja hankali ya ce zai fi kyau kowa ya zauna lafiya a zamantakewar auratayya.
Na'am.
To muna fata wannan ɗauraya muka yi, na tabbatar duk wanda bai ji shirin nan ba ya ji me aka yi.
Wannan haka yake. Yawwa. Sosai kan.
To ya bar romo da yawa ko?
A sosai kan. Ai yabi channel ɗinmu ko? Ta kafan sadarwar mu yawwa ya ɗauko ya gani tun daga farko zai tabbatar da cewa an yi bayani sosai.
Insha Allah a Facebook. Na'am. To Allah dai ya sa abin da muka ji an yi magana an faɗo mana, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji.
Amin, amin.
Dukkanin abin da yake kuskure ko zai sa mu shiga cikin kuskuren ko damuwa, ya Allah ka yaye ka ɗauke mana, ka ba mu zaman lafiya akan abin da ya shafi auratayya.
Damuwa. Amin, amin.
Ka gyara aure a ƙasar Hausa. Ka sa a samu maslaha mai kyau.
Amin.
Kowa ya rinka haƙuri da kowane ɓangaren, tunda ba za ka ci ga masu laifi ba.
Sosai kan.
Kowa da irin laifin da yake takawa. Wani lokacin idan matan suka juye sai ka ga laifin nasu ya fi yawa. Wani lokacin kuma kamar maza. Akwai namijin da ya magana a wannan satin da ya gabata ya ce gaskiya magana ta Allah, kwamarar ma ya yi a yagi a cikin wannan shiri dai duk da aka yi da mai shari'a.
Eh,
Yi magana ya ce magana ta gaskiya a yanzu dai ku yi haƙuri iyayena maza da yayyena. A yanzu abin da yake faruwa mafi akasarin matsalolin daga wajen maza sun fi ta'azzara.
haka ne.
Matan wani lokacin sukan yi haƙuri, amma an samu wasu ɗaiɗaikun mazan wanda auren ma ba su san ya yake ba.
Wallahi.
An zo an yi shi kuma an samu matsala. Ina yawan faɗe cewa baba mai kaji, idan aure ya sa akwai yaron da ya zo zai yi aure kwanan nan, ba shi da sana'a cas da as ba shi da ita.
Eh, na'am. Bai sanya ɗoma 10 ba mai da ta 20.
Ita bai sani ba. Ita wadda zai aura ita take taimaka masa, take masa komai. Sun ana ta soyayya ana jin daɗin ta. Kin san wani abu, ban hana ki ki taimake shi ba, amma gara ki taimake shi da sana'a.
Ya fara sana'a.
Ya nemi sana'a ya kafa.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuka ce za ku yi aure aka kin ɗauki nauyin kanki, to ba zai taɓa ganin girman ki ba. Ba kowa ne zai a ce za a yi aure ba mace ta ɗauki nauyin kanta wai ya ci gaba da ganin girman ta, ran da ya samu nauyin kansa kuma ya je ya auri wata.
Na farko. Wallahi haka ne. Ke kuma
Tunda ke yanzu ya samu bati gara basa zaki masa komai da komai, to duk ran da ya samu kuɗinsa kuma wata zai je ya nemo ya aura. Kin ga ke shi kenan kin tashi cikin wahalhalu da hidindimu.
bayan haka bayan haka kuma sosai kan bayan haka kuma zai ringa tunanin cewa duk wani abu da ya je ya ɗauko, to tunda tana da shi ko kuma tana ƙoƙarin ta ga ta mallaka masa, to zai yi ƙoƙari kawai zai ga ya tabbatar da cewa duk abin da ya samu ɗin nan zai samu, to ita ce. To kin ga da zarar kuma bai samu ba a wannan lokacin, wata fitina ce ta ma za ta sake tasowa. To kin ga irin wannan ba daidai ba ne ya zamanto a ce dan mutum kawai idan ki ya rufe saboda ƙaunar soyayya kawai ya zamanto a ce ke akan kanki kawai Allah Allah kike ki bashi.
Haka.
Akwai wanda ma matar da Asma'u lefan ma wai ta take ƙoƙari take hada masa.
Ta haɗa da kanta.
To saboda Allah Asma'u, a wannan lokaci yanda yanayi yake, mutumin da bai samu ya kawo ba ma tukunna tun kafin a yi auren, ina ga kuma lokacin da za a ce ka taka an ce ma abin da za ka kawo gidan iyayenta ita za ta ɗau nauyi ta zo ta kawo. To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kuma su kansu mazajen ya kamata su ja hankali wa iyaye, su jawo hankalin 'ya'yan na ɓangaren abin da ya shafi misali, ba wai an hana samarin su auren ba, amma a tabbatar wace sana'a suke da ita kwakwara wadda zai zamanto a ce za su iya dogaro da kansu, wanda ko da wani abin ya taso su tabbatar da cewa eh su za su yi wa kansu.
Haka.
Amma in suka ce ba wannan sana'ar a sama'utu akwai matsala.
To, wannan kenan ɗauraya da muka yi akan abin da ya shafi shirin da muka yi makon da ya gabata inda muka kasance da mai shari'a, wanda kuma alhamdulillahi wannan ɗaurayar da muka yi, ko da baka ji shirin ba, Ka san inda muka dosa.
Sosai kam.
Tijani, wato akwai al'amura, ka san yawanci nakan yi nazari na ɗauko wasu bututuwa da suke faruwa akan abin da ya shafi al'umma.
Gaskiya ne.
Kuma kullum mukan yi magana akan tarbiyya. Yau ma magana da zamu yi akan tarbiyya ce ta 'ya'ya maza. Wato da yawa lokuta da suka gabata na yi magana akan tarbiyyar 'ya'ya maza wanda yawanci iyaye ba su fiye damuwa da ita ba.
Haka ne.
Kullum iyaye burinsu akan 'ya'yansu mata.
'Ya'ya mata. Haka ne.
Kar su je yawo, kar su yi kaza, kar su yi kaza. Shi namiji suna ganin cewa ai ba komai bane. To kuma yanzu a halin da ake ciki, su mazan su ne suke da wata irin rashin tarbiyya wanda abin zai baka mamaki, zai baka tsoro. Inda kaga yaran nan suke shiga, yara shekara 13, 14, 15, wallahi wani abubuwan da na gani ban ji daɗin ganin su ba. Kuma dole mu fito mu yi bayani, mu faɗi abubuwan da yake faruwa ga yaran nan da irin yanayin rayuwa da yawwa hantsi kan mun leƙa kuma mun gani, kuma bakin mu dole ba zai yi shiru ba, za mu ƙara tunatar da jan hankalin iyaye akan abin da ya shafi su waɗannan 'ya'ya maza.
Haka ne. Tunda an ce Haka ne. Haka ne.
Wato wani abin tsoro da ya ban mamaki, na je gidan gaisuwa sai muke magana da wata mata irin tana aikin asibiti. Sai take min magana take cewa, "Asma'u, ya kamata ku ja hankalin iyaye mata akan 'ya'yansu maza saboda abubuwan da yake faruwa mara daɗi a kansu." Ta ce wallahi kusan yara an kawo yara matasa ba su da lafiya, ƙarshe da aka gwada su an same su da cutar HIV.
Subhanallah.
Wallahi ta ce akwai yaron da aka kawo shi yana ta rashin lafiya, baban shi ne kashi da kansa asibitinsu, ana ta ƙoƙarin yadda za a yi, ba shi da lafiya, an masa text, an yi wancan, an yi wancan, sai aka ce to a yi masa ba ɗaya masa check up na general, a yi masa gabaki ɗaya a ga me yake damun shi.
General kenan gaba ɗaya.
Wallahi yaron baba da aka yi masa wannan text din sai aka ga waccan cuta.
Subhanallah.
Yaron ya fashe da kuka, baban ya taso zai shaƙe yaron, aka rirrike shi dai aka yi ta abubuwa, ya ce sai ya gaya masa ya aka yi samu wannan ciwon, ya aka yi aka tare dai asibitin nan, aka tare fa da kyar aka riƙe baban da ɗan. Ana yana ƙoƙari, baban kamar zai faɗi, aka rirrike shi, aka je aka zauna da su a wani guri, aka yi masa nasiha, aka ce ai ba na abin bane ba, duk rayuwa zaka yi dai yadda ake dai nasiha dai irin yadda dai ake yi wa marasa lafiya wanda za su iya samun kwanciyar hankali.
Kuma ita duk cutar da ta sauka tana da magani.
To ba ma fa wannan bane tashin hankalin.
Ina abin yake?
Yaron nan da aka zaunar da shi ana tambaye sa me ya faru, me ya faru. Wallahi abun bakin ciki da takaici sai ca ya ce wai matar baban shi ce. Aka ce matar baban ka me? Ashe wai yaron nan saboda rashin kyautawa da rashin mutuntawa, ashe matar baban ce ta yaudari yaron, ta sa shi a wasu harkoki marasa kyau, wanda ashe ita ke ɗauke da wannan cutar.
Ta ido. Subhanallah.
Mahaifiyar yaron ta rasu, baban ya daɗe bai yi aure ba, sai aka zo aka nuna masa wata, aka ɗan jogano masa, aka ce ai ga ta da ya rinka zama ba aure. To kuma suka yi wani irin aure, dan wani irin aure, tunda yanzu aure an sani duk auren da za a yi sai an dan je an duba lafiya.
Eh, to
To amma su ba su yi wannan tunanin ba, ko aka yi aure rufa rufa aka yi.
Aka yi alaƙaƙai.
To ta shigo alaƙaƙai, ta makala wa ɗansa, shekararsa 15 yaran.
Subhanallah.
Wallahi Tijjani, shekararsa goma sha biyar matar take uku naira 20.
Irin da yaran nan da kike magana, 'yan biyu 15 20 ɗin nan.
Eh, ai ya dan bi 15 uku naira 20, ai yan bi 15 kamar irin 10 ne, in shekara irin 10 haka, 12.
su ne.
To shi ya ɗan tsallaka ya je bi da biyar.
Masu Nan sun fara Eh, yan uku da biyar.
Ya je uku da biyar kai. To dai in gaya maka Tijjani, da aka yi wannan aka yi ana ta kes, sai shi ma baban aka yi mai shi ma haka.
To.
Baba da ɗa duka.
Subhanallah.
Ga mata A can gida.
Ga mama.
To shine ana aka dinka magana, ya ce wallahi sai ya kore ta. Sai wasu malama suka ce to kai yanzu idan ka kore ta, ai ku ci gaba kawai da jalauta rayuwa ku, kuna dan abubuwan ku da waye dan tunda abin da ya ga.
Ɗan kurɓe-kurɓen maganin
To ya kamata iyaye ku sa ido zancen wani wata ta rinka jan ɗanku ko tana aike ko tana cewa wai ai ɗan yana da kirki ko wai akwai wata mata da na gani ko mai waye ai ta ja muku ɗaya ana wai ba wani yadda yanzu za ake yi a rayuwar nan.
Su buɗe ido. Ko mai sunan baba daɗi na.
Kai ka zuba ido sosai akan ɗanka.
Wallahi.
Ki zuba ido sosai akan ɗanki. Abubuwa da suke wasu daga cikin ma daga makarantu, in za a tafi makaranta ko wani abu ake wannan. Kwanaki hukumar Hizba ta kamo samarin nan da yawa.
Ƙwarai.
Abun bakin ciki, abun takaici, na maka magana ce maka akwai wasu gurare kasuwanni da suke zuwa, kuma in suka je su sai su samu manyan mata waɗanda ba sa'annin su bane a can, sai ka ga Wasu irin kai abin da Allah da ya samu dace, Allah ya tsare.
Eh, sosai Wato kwaɗan ne A Sama'u, ko kare aka kwaɗa masa ba zai ci ba. Dalili kuwa, kamar inda kika yi wannan maganar, za ki ga cewar su wa'annan yaran wato abu biyu ne. Na farko, kamar yadda kika yi magana, lalle iyaye sai sun buɗe ido akan 'ya'yan nasu. Kai kawo yana ɗaya daga cikin abin da wani yaron da yanzu da zarar ya fita, to uba ba ruwansa da shi, zai tunanin namiji ne, mace ce za a ce ke ina za ki je, dawo nan, ina wanci take, ina waye, wanda a haƙƙo wannan namijin shi ya kamata a yi masa.
Kuma iyaye maza ya kamata su rinka jan 'ya'yansu. Ba su ga yadda mata suke jan 'ya'yansu a jiki ba.
Wallahi Asma'u, lokacin da muna samari muna
To ni akwai da na gani ma 'ya'yan mazan ma lajin su take. To tunda baban bai ja ba, da kan take jan 'ya'yanta, zaka ga suna ta hira, suna ta wasanni da 'ya'yan, kullun suna makale da ita, kullun amanna suke da mazan da mata a tare da ita suke. Ai ta cewa ba sa ta ce mun ƙyale su, sai a ce ba sa fita ko kullun kuna, ta ce mun rabu da su, tare muke wasan ba mi game dan mu mi komai. Ta ce wallahi tare suke, in za su je za su unguwa su tafi. Ta ce shi ɗaya yaron ma, babban yaron, shi ta bawa motar ta, irin duk inda za su je ya kai su yayi waye.
Gaskiya.
Kuma komai zai zo ya gaya mata, ya ce an yi kaza, an yi kaza. Kwanaki da dadewa wasu abokanansa a makaranta suka dan fara koya masa wasu dan harkoki na dan abubuwa, wallahi zuwa ya gaya mata.
Ya ce an fara bashi,
Ta ce a ka san babu haka da kai, babu haka da kai, ka gaya min. Ta lallabe shi, ta lallabe shi, wallahi ta gano cewa ga abu, ta ce to ka kara kaza kaza kaza. Yana jin tsoro yayi din, saboda ai yana da alaka mai kyau tsakaninsa da mahaifiyarsa.
Ya samu tarbiyyar.
Amma yanzu iyaye maza ku yi haƙuri, sai a addu'a gaskiya.
Kwarai da gaske.
Ba za ku je 'ya'yanku tafi masallaci da su ba, ba za ku je 'ya'yanku ku je wajen ɗaurin aure ba, wajen ta'aziyya, wajen wa, duk za ku koya musu fa.
Mutuwa sosai kam. Kuma a lokacin fa Sama'u ba akwai lokacin da kamar a lokacin dama za ki ga cewar yawan ne samarin irin wannan shekarun, wallahi Sama'u, ba ma mahaifinka ba, abokin mahaifinka ma wallahi ba za ka bar shi ba. Zan iya tunawa irin kin ga a lokacin ana irin wasanni irin kamar zuwa ta maula haka, akwai lokacin da ma baka isa ka bi ta ƙofar gidan abokin mahaifinka ba a Sama'u, sai ka yi kewaye. Kuma in ka tashi akwai irin da karerake da za ka yi, duk da iyayen fa a lokacin na da sun san wallahi takun 'ya'yansu. Ɗanka yau yana fita yana dawowa, kana kallon idansa, wallahi Sama'u za ka gane yaya yake A halin da yake.
a halin da yake.
Amma yanzu iyayen yanzu, magana ta gaskiya, ba sa irin wannan dubawar a ga yaro ko ya yake ko kuma makamancin wannan. Sannan abu na biyu, abokanai.
Na'am,
dole dai yanayin dai Asma'u, kin san abubuwan dai ba komai ake fito a faɗa ba. Kuma babban tashin hankali Asma'u, wallahi yaran nan idan ba wai a ce ba a so yaro a ce wa yaro a gan shi cikin ƙazanta, ma'ana ba tsafta, ba wanka, ba kwalliya. A'a, abin da Allah ya hore maka na kaya wa kai uba wanda ya kamata a ce yaro kayi masa, ya zamanto ko ba wai sai sallah ba.
To lokaci ke zancen kaya ma baba.
Eh, ai
ba abinci ma fa.
Eh, ai gaban nake son in kawo ki Asma'u. Wato yanzu yaran abin da zai baki mamaki, wallahi Asma'u, yaran yanzu in suka yi wata kwalliyar, kika ga yaro ya buge shadda, wato tana kyalli Asma'u, wato sai ki rasa shi yaron nan kamar da kika faɗa ba sana'a yake ba, baya tsoma 10 ya maida ita 20, ballantana ya maida 20 ɗin ta zama 100. Sai ki ga kayan da zai saka, rigar da zai sa, takalmin da zai sa, wayar da zai riƙe, sannan kuma duk yamma ko kuma wani lokacin irin kamar weekend Ya ki gansu a zanzazo.
ɗagansa a dandazo. Ta akwai dandazo ma da aka gaya mana cewa samarin ne a gurin.
Kwarai da gaske.
Samarin ne za su yi wanka su kuma ba sana'a
suke ba kuma jiya Asma'u, jiya wani yaro da na wuce wani guri da na gan shi, ashe yaron ya gani. Muna tsayawa na tau irin zan na tsere dan irin dan burburin nan mai kafa uku.
A daidaita.
A Daidaita Sahu. Na zo irin gurin wasu masu irin provision ɗin nan. Nan nemi canji in sallami shi dan a Daidaita Sahu. Yaron yana gani na daga wani ɓangare. Ashe ni ba ma gan shi ba, kawai sai ya zo ya tsuguna, ina wuni abba, ina sai ina gajiya ba gajiya. Wallahi Asma'u, ni sai na ringa tunanin wannan yaron a ina na san shi. Sai bayan na sallami a Daidaita Sahu na tafi, wallahi kawai sai abin sai ya faɗo min. Daga yaron nan Asma'u lokacin da yake ɗan ƙarami ya kai girman da inda na ganshin, wallahi Asma'u abin zai baki mamaki. Sai na ce to ashe akwai inda yake so zai shiga. To sai abin ya bani mamaki, sai na ga to kin ga irin wannan abubuwan Wato yana da matuƙar tada hankali Asma'u, iyaye sai sun buɗe idansu. Wallahi sai sun buɗe idansu, sai ta tana nan me ya kawo irin wayannan abubuwan da ku iyaye za ku zo ku yi ta tunani cewar yaran ku kawai kun riga kun sake su sakakaka, ba za ka tambayi yaro ina ya je ba. Akwai yaran da Asma'u ta kai ta kawo, wallahi in abu ya tashi Asma'u, wallahi yaran nan har garin nan suke bari su tafi su je su sharholiyar su. Sannan kuma
Kwanaki fa aka kamo wasu yara a Sabon Gari.
Hasbunallah.
Har da wani yaro wai shi dan small small. Dan ƙarami shine fitanan nan. Aka je aka kamo
Kuma kin ga in kin bibiya shekarun shi ma za ki
sun kai su wajen 9. Wallahi aka kamo su, ashe wai suka je wasu daga ciki suna irin aikin wajen kafintoci da duk kuɗin da suka dan samu da yamma sai su tafi can.
Na suke tattara.
Kuma iyaye suna nan sun yi shiru. Idan ɗanka ya fara saba hanya, ya fara irin wannan, kai ai ya kamata ka fahimta.
Sosai kam.
To amma rashin sa idan mazan, wani lokacin ita macen ba zai yi a ce ta sa ido akan
To ai Asma'u, abin ne yayi yawa, da me za ta ji? Da ƙananan ƙannan nasa, ko kuma da girkin gida, ko kuma da abin da za a ci, Ko kuma ya gudu ya Uban ya fita ya tafi ya bata.
girkin ma ya samu. Girkin ma bai samu ba. Wani lokacin yaron ma in ya shigo zaka ga uwa tana tambaye shi ba za a samu dan wani abu a hannunka ba. Ita ma fa uwa ta san cewa fa yaron ba sana'a yake.
Sosai gam.
Amma nema take yi irin ta dan samu wani abun da za ta iya ita ma ta taimaka wa yaran da waye. Kuma ba sana'a yake ba.
Asma'u, a kwanan nan A kwanan nan Asma'u, wani gida a wata unguwa aka je, yaro ne ƙarami Asma'u, suka je aka sami yaron nan ya haura dama suka tashi irin wannan dan ɗauke dauken, yanzu an daina irin wannan ɗauke dauken da daddare, yawanci an fi samun yaran kusan da rana, sai unguwa ta ɗauke, irin sabuwar unguwa haka. Sai suka je suka balla gidan wata amarya Asma'u. Bayan sun ɗauke sun balla gidan nan, suka je suka kwashe, wallahi Asma'u, kusan rabin kayan da aka kai na gidan nan sun kwashe. Da aka zo ana bincike ana bincike, sai aka je aka kama wata yarinya, wallahi ita ma yarinyar irin yan 2 15 ɗin da kike magana, 3 15, sai aka je har makarantar su ana Yarinyar aka ce ai kawon wance ce, kuma an ganta an san saurayin wance ne.
Yarinyar.
Kawai aka tafi aka je aka kama ta. Ana zuwa sai aka matsa mata, aka ce ina wance? Sai ta ce ita dai ta gayyace ta wannan satin, ta ce za ta yi irin abin nan da suke yi, ko birthday ko menene, irin dai abin nan cika shekara ko 14. Sai aka ce tana da, sai suka ce ai tana wannan irin hotel ɗin nan guri. Abin sai ba mamaki iyaye, aka ce kai guri kaza, ta kutanta gurin Asma'u. Wallahi abin da zai baki mamaki, can aka je aka sami yaron nan da shi da yarinyar nan. To ina iyaye? Shi nan kuma ya zo, iyayen uban ya zo ya saki baki salalalo, shi bai san inda ɗansa yake ba. Sai je an ce ana gayyata sa a police station ya zo ga kaza ka kaza. Kuma aka je aka ringa bibiya kasuwar da suka ringa sai da kayayyakin, suka ringa kaiwa. Akwai wani kayan ma da aka tashi a kango aka je aka ɓoye kayan, sai wa'annan wanda aka karɓi kuɗin aka kashe sun ƙare, sannan za a je kango a je a ɗauka.
Ya kamata dai ya kamata iyaye a duba.
Wato kamar da ke magana, yaran kullum kwakwalensu Eh, ga wayo.
Ga dabaru, ga wayo. Yanzu wani wayo da wani yaro ya shi ma kwanan nan, abin ya tsorata mu. Yayarsa ce take tafiya irin tana aikin asibitin nan, tana tafiya, to akwai kanwata da suke zama tare da yayar tun tana karama, ta ɗauki kanwa, to in ta zama irin yan mata ɗin nan tare irin ita take bari a gida, in ta barta a gida ta tafi asibiti ta dawo ta yi aikin ta. Wallahi in gaya maka, to ita yarinyar da suka je gida, ashe kanin su yana nan yana tafa kwan mukullin yayar. Yana tafa kwan mukullin yayar da kanwata ta je can gidan su. Wallahi yaran nan Ya faki ido, ɗauki mukullaye ne je yanko su.
Ya faki ido. Subhanallah.
Ya wanko, sai da ya san cewa ran da ita kan yaya tana asibiti, ita ma kanwa ta tafi, sun tafi makaranta ba kowa. To da yake gidan irin ɓangare ɓangare ne gidan, wallahi an gaya maka haka ya zo ya suɗaɗo kawai ya zo gidan. To kaga ai yaro ne, kaga za a ga cewa ai kanin matar gidan, kuma kaga ai sai ai tunanin ko irin aiko shi tai ko wani abu. Wallahi da ya zo in gaya maka ya ibi kaya har da kuka gas.
Subhanallah.
Ya ji duk kayansa saransa, kuma wani irin ɗaukar kaya ya a kwanciyar hankali, har da kayan mijin ya ɗauka da kuɗin mijin daloli a ciki, ya ɗan adana kayansa, miji baya gari. Wallahi tallahi ya kwashe, ya je kwakwashe kayan nan tas, Tijjani.
Ya bar mutane da sallallami.
Aka zo aka rasa to ta ina. Ta ina gida a irin wa'annan gidajen, ta ina ya kamata, ta ina aka samu.
Wane? Wata katanga ce in ka ganta ma sai ka ce tumba.
Ta ina aka ce Kuma gida ne irin ɓangare ɓangare ɓangare, ya kai wajen ɓangare shida, kuma duk inda zaka shigo sai dai ka shigo ta gate din.
Kuma ta gate in baka da wani mukulli ko wani abu, ya za a irin dai ka gane irin abun ya daure mata.
Baka isa
Ashe akwai ɗaya matar da take gefe, ta ce ta ga ita, ta gan shi ta window, ta leko ta gan shi.
Ta ga ta
To inda aka samu Aka samu dacewa.
matsalar.
Ashe akwai wani guri a gurin an sa kyamara akan layin wani gidan babban mutum ne. To akwai kyamara, shi sa kyamarorin nan suna taimakawa da yawa.
Sosai kam.
An sa irin kyamarar nan ta CCTV. Kawai da aka yi magana cewa an wa wancan sata kaza, sai aka ce to duk ta inda za a shigo gidan ta nan ne, dole ta nan sai ka keto kyamara.
Sannan za ka
Idan gaba ka yau za a ganka, in ka shiga ma za a ganka, haka in ka fito sai ta nuna ka. Wallahi in gaya maka, to ita matar da ta ganta ce ta ga wane kanin wanci kaninta ya zo, ta ga yana ɗaukar kaya a Daidaita Sahu, har da katifa yara fa ta 'yan makaranta ya kwashi.
Wato irin dai
An ga wane yaron nan ya zo rinka ai shi ba shi ba ne, aka yi ta waye an mai sharwa ba shi kenan. To sai kawai dabara, to sai aka ce ai gidan wane da kyamara, a je a duba. Wallahi Tijjani, ana zuwa aka kunna kyamarar nan, sai gashi nan ya zo da mai Adaidaita Sahu, ya faka mai Adaidaita Sahu.
Wannan wane ne?
Eh, ya ga kansa da kansa, hisabi tun a duniya.
Subhanallah.
Ya je ɗebo kaya, na ta ɗebo kaya, na ta ɗebo kaya.
To kin ga mai gari yawa haya. Babban tashin hankali kuma, Asma'u, ni abin da
Kaga nata ne ma ke uwarsu ɗaya uban su ɗaya da ya zo ya mata sata. To Dole sai to me ya jawo?
kuma babban tashin hankali.
Me ya jawo? Rashin sana'a kula da yaran da iyayen.
da rashin kulawa ta
Yanzu yaron misali da an nema masa wata sana'a ko an nema masa wani abin yi, menene ba zai yi ba?
Ga kuma yaran da taurin kai, ka zo ka nuna yaro sana'a ka ce ya zo ya yi, ya ce ba zai ba.
Ka san me inda ake samun matsala? Baka fara da wuri ba. Me yasa aka ce tirren gini tirren zane? A in dai baka fara da wuri ba.
Tun yana yawa ake lankwasa shi.
danye
To yawanci kuma
to baka fara da wuri ba, yaron yana ganin cewa ya girma wannan, yana da abokanai yan makaranta da waye. In ka fara sa shi yana yi tintin yana abubuwansa.
Amma in ban manta ba, akwai lokacin da na baki labarin wani yaro shi ma irin wannan, aka ɗauke shi aka kai shi kasuwa, aka ce to alhajin ya ce ba zan fara ɗora ba zan fara sa ka a cikin kanta ba sai ka ɗan fara wannan ɗan aike wanke wanken kwanan abincin aka ci, sannan an sai kaya, ka ɗau kaya ka je ka kai inda za a sa kaya a mota, a ɗan baka ɗan dakonka ko ɗan dakonka, ka zo kai ɗan transfer ka ringa dawowa gida hankali hankali. Na yaro kwana ɗaya biyu an kai shi, ana fara ɗora masa dako, wai ya shiga kasuwa ya ɗau kaya zai fita ya je ya kai bakin tasha. Kai yana zuwa ba sai wai ga budurwar da yake zuwa yake mata ƙarya ba, Asma, ba sai yadda kaya ba. Mai kaya ya zo sai shago ya dawo, sai da aka zo aka matsa ga ya dawo yana ta zuru-zuru. Allah ya sa wasu mutane suka ɗau kayan aka ajiye kayan, saboda kawai ya ga irin wannan ƙarerakin da suke musu, ai shi a kwari yake, a ina yake, a Wambai ne, ina ne, duk irin wannan abubuwan. To kin ga irin wannan abubuwan, kafin ma yaro ma ka kai shi kasuwa, Asma'u, sai ka gaya masa ma ya rayuwar take.
To ya za a yanzu misali ka ɗauki yaro ka kai shi kasuwa, mai kasuwa ko mai shago shi zai gaya masa rayuwa ta jani? Ai abin da kai da kanka. Kuma yanzu ga wani abu da yake faruwa, wai sai ka ga cewa wai iyaye, wasu iyayen maza ko ba za su iya ɗaukar ƴaƴansu su tafi da su kasuwannin da suke ba. Ni sai in ga cewa ai yaro ya fara kaga tarbiyya, sai ya fara tsayawa a kusa da kai yayi abin da ya kamata, shi ne da wani ya je wannan. Yanzu misali da ka tarbiyyanta ɗanka da ka ba wani ya tarbiyyantar maka, ba gara kai ka tarbiyyantar da shi ba? Ka san komai.
Yanzu Hausawa da suke wannan magana ake cewa ɗana kowa ne, in ya lalacewa ake barwa.
Sai me shi?
To in aka riga kuma zuwa zaka ce jama'a dan Allah ku taimaka min, ɗana ya lalace, ya zan bin tarbiyyarsa? Ai kai ya kamata.
Yanzu ku a zamanin ku na tabbatar ana zuwa da ku kasuwa.
A Samawu.
Inda ba za iyaye ba su taɓa tafiya su bar ku a gida ba, sai sun nuna muku inda suke kasuwanci za su tafi da ku. Amma yanzu ka gaya min, ba kowane mahaifin ba ne yake irin wannan ta goma
Wallahi Asma'u, muka tafi lokacin makaranta. Kin ganin nan, Allah Asma'u, har tallan gishiri.
Daddawa ma naka yi.
A ta yi wallahi Asma'u, ai ba zan taɓa manta da gishirin nan ba ne Asma'u.
An ka saka hula ba ta zama, ashe ta ce ɗauka gishiri.
Ai Asma'u, kin san wani abu guda ɗaya, ai na tuna da irin wahalar Irin wahalar da na sha a kasuwa.
Gishiri ne.
To ina tuna da wannan.
Wallahi saman an naɗo aka ɗora min tallan gishirin nan irin a kwano, kin san yana da ɗan nauyi gurin awon nasa. Kuma in aka tashi in muka tafi wanda aka nuna min aka ce in tafi da shi, shi kuma irin saboda kyashi ɗin nan kafin a sai nasa nawa ake siya. Wallahi da azumi Asma'u ya ce buɗe baki na, kin san to na kuruci a lokacin kawai watsa min gishirin nan. Har yanzu ina tuna wannan abu wajen saboda shekarun da ɗan yawa. To kin ga ba za ka manta da irin wannan abun ba, ka goge a harkar rayuwa.
Kuma za ka yi ta fafutuka kuma ko ina za ka zauna.
Ka buga nan, ka buga nan.
Amma yanzu ba a nuna musu ba. Ba a zuwa da su kasuwan nan, ƙyale su ake kara zuba su zo su zauna, su za su nemo kansu makoma.
Kin gani?
Duk ran da kace fa mutum shi zai nemo kansa makoma fa, shi fa mutum yana da wani abu guda ɗaya. Me yasa ake ta Allah ka raba mu da sharrin zuciya? Idan ya zauna zai duba ya ga shi fa mafitarsa. Bari yana ganin cewa ya girma, yana ganin cewa shi ya isa, yana da ma 'yan mata, yana da waye.
Gashi dan Ya zama dan kwalisa.
To ba komai zai iya maka ba, amma an ka ɗauko shi tun farko, tun farko ka ɗora shi ko a me kasa ko da ko ka ce dinka yi kake yi, sai ka tafiya da shi kuke yi tare, wallahi zai yi.
Sosai kam.
Ba zai ƙi yi ba.
Sosai kam. Kuma za ki ga yawanci irin wani abubuwan, wallahi Asma'u, in aka daure iyayen ka matsa wa yaron, zai ga kamar takura masa kake, amma da ƙarshe wallahi tallahi zai ji daɗi. Ai kamar ilimi ne da ake cewa farkonsa maɗaci, ƙarshensa zuma. To haka zalika shi kansa harkar neman kuɗin da zaka koya wa yaron, ka matsa masa, yaron ya ji kamar, wallahi da yawa Asma'u, a da irin aka matsa mana sai muga kamar ba a ƙaunar mu. To amma da shekarun suka ja sai muga iyayen mu ashe ba ƙaramin ƙoƙari suka yi mana ba. Allah ya saka musu da alheri. Kuma irin tarbiyyar da suka bayar mu, ba abin da za mu ce musu sai godiya. To amma abin da zaki duba ki ga yanzu iyayen kuma da an magana sai a fake da yanayin talauci, sai a ce wai uba ya fita da me zai ji da ya kaza.
To yanzu misali in baka tsaya, in baka ɗauki dan baka dora, me yasa ake cewa in ka haifa a ce misali kai nan gaba gaba yaro kake dawowa?
Da ba talaucin Ka gani?
Su kuma su zama su ne manyan, su za su tallafa maka.
Su ne manyan. Su za su tallafa a gidan.
To idan baka kai yaro kasuwa ya koyi sana'a yayi ba, ta ya zai taimaka maka idan ƙarfin ka ya gaza?
Ka gani?
Shine zaka ga yanzu zaka ga mutum tsoho ba shi da wanda zai taimaka masa, dan yana can ma a make ba, yana shaye-shaye ko an kama shi ko yana gidan gyaran hali ko sai dai wasu da suna taimaka masa.
Wallahi sai dai makota ne za su zo su ƙoƙari.
To duk irin wannan ne rashin plan din farko, baka tsara kanka rayuwa ba.
Gaskiya.
Ita rayuwa dole ko da Allah ya tsara maka, kai ma sai kaga me ya kamata ka cicciɓa wa kanka.
Kuma wallahi tallahi Asma'u, a da ko fita za ka yi unguwa sai an ce da wa ka fita, wane ne, sai an duba an ga yaya tarbiyarsa take.
Taimaki kanka.
Amma yanzu fa Asma'u, ko ta iyaye ba sa duba su ga waye wanda ya kamata a ce sun yi tafiya da shi. Sai ka ga mutum yaro wai baka san daga inda yake ba, zai zo ya ce wai abokin ɗanka ne, a ina kuka haɗu? Wani za a ce wai a join ne, wani ko kuma a ce a waje ne, wani a ce a makaranta. Ko a makaranta iyaye da ake magana
Wai tsaya, ana ma tambayan nema yaro ne zai zo sankankan da abokinsa, ba za ma ka taɓa tambaya. Ni akwai yaran da na gani sun yi jerin gwano, yara ne fa yan ƙanana, shekarar su 13, dan gidan wancan da dan gidan wancan, su wajen 10 sun tafi Lagos wai neman kuɗi. Wajen wa kuka je da su? Wajen ina ku aje su? So ku zama su zama yan ta'adda, ƙarshe su mutu a hanya a ɗauko su.
To. Sosai kam. Nawa ne da aka yi Asma'u?
A da su.
Gashi nan.
A can ma gawar su ma ba za a gani ba. Yara yan ƙanana shekara 13 kasa riƙe su anan, wai sun yi zuga sun tafi, irin sun hau katuwan mota nan sun tafi.
Sun hau.
Ba wani shugaba, ba wani wai kawai wai ana samun kuɗi a can, sun haɗa kai iyaye suna ta murna, wai dama wai wallahi damun mu suke anan, wallahi su je su ta rigima rigiman nan.
Irin motar na a jibiri haka zaki gansu. Can kuma to aka gaya musu,
Yanzu gashi sun tafi neman kuɗi, neman kuɗi a jagorancin wa, a hannun wa?
A ce irin uwa ba kwaba an suka je can fitin da ba wanda zai ce musu.
To a nan ɗin ma iyayen ba su kwaɓe su ba, ba su iya musu ba, ina ga sun keta hazo sun tafi.
Gaskiya.
Ai sai abin da Allah ya yi.
To lalle lalle ya kamata haƙƙin iyaye ya zamanto kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Dukkan masu kiwo, ma ake cewa sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Ya kamata iyaye su buɗe ido lalle lalle su tabbatar da cewa yaransu da wa suke mu'amala, yaransu ina suke in dare yayi. Sannan kuma Asma'u, akwai wata gaba, saboda yanayi ga na ga wayoyin mu Asma'u suna ta harbawa, kuma na tabbatar Insha Allah.
Gaskiya sai dai goban Allah ya tun da dai yanzu muka fara fito da matsalolin.
Eh, sosai kam.
Kuma za mu yi magana, ina ga ma masu sauraro dama su kira ko layi biyu ne haka, mu haɗu dai a layi ɗaya dai, 08066200885, 08066200885, duka mu haɗu a wannan layin.
Na'am.
Na'am.
To ga wani akan layin. Salamu alaikum.
Hello?
Alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Sannun ku da aiki.
Sannu da ƙoƙari. Sai kin dan kashe rediyon ko ki dan ja baya da ita kaɗan.
Ina muku fatan alkhairi, na fara na kusa da ita.
To muna
To muna godiya. Kin ji abin da muke tattaunawa?
Wallahi Baba Tijjani da kai da Hajiya Asma'u muna sauraron ku wannan maudu'i da kuka ɗauko, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ubangiji Allah ka gyara mana yaran mu.
Amin.
Muna da shi wallahi maza da mata, Allah ka gyara mana.
Amin amin.
A kula da su kuma ba.
Eh, amin amin. To hajiya, sai a ringa dan sa ido a kansu. Duk abin da aka gani wanda ba daidai ba a tambaya. Kada a yi shiru, a riƙe baki, a aran baki a yi shiru. Duk abin da aka ba daidai ba ne a ringa tambaya. Allah ka tarbiyantar mana da su.
Amin dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna jin daɗin wa'annan shirye-shirye naku da kuke gabatarwa. Allah ya da lada.
Amin, muna godiya. Yau kin ji Asma'u, yanayin dole gaskiya sai an buɗe ido. Saboda abin da ya shafi harkar kin ga wayoyin nan ma su ma suna ba da gudunmawa. Kana ɗaki ka je ka kwanta ka saki baki. Nan da nan yaro lokacin ma da zai fita ma ba sani kai ba. Ga wani a kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
To alhamdulillah, Hajja Sama'u tare da Malam Tijjani, barkanku da safiya.
Barka da wannan lokaci.
Ismail Gafa da ni a kan layi.
To na riga daga ka a cikin shirin wannan rayuwa, ka ji abin da muke tattaunawa?
Gaskiya na ji abubuwan da kuka tattauna a kai sosai.
Na'am.
Kuma akwai tattauna abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata iyaye su tsaya su lura da su akan ‘ya'yansu.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa abubuwan da aka ji a yi amfani da su.
Amin. Amin.
Kuma daga fara da fatan za ku tashi lafiya.
To na riga da muna godiya. Kaki.
Allah zai samu dace.
Amin amin.
Ga saƙonni a nan ma ne ya ce salam, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya mun ji daɗin wannan maudu'i da kuka ɗauko domin ya ƙara zaburantar da mu, kuma za mu dage akan abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Sako daga Abubakar Sani da ke unguwar Tunga.
Na'am.
To muna godiya Abubakar.
To ma ɗaya daga layi guda ɗaya.
Eh, mu je mu ɗaga.
To na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam wa rahmatullah, wakilin wato.
Masha Allah. Wannan haka yake da Hajiya a Sama'u guta guta.
Na'am.
Da shi kansa baba dan tsoho mai kaji. Wakilin wato ne sarkin samarin Fulani ya na ji gurin ga.
To.
Wato Hajiya a Sama'u, wannan batun da kuka yi sai ya tuna min da wani wata baiwa Allah da ta taɓa bani wani labari.
Na'am.
Wato Hajiya a Sama'u, abin da yake ban mamaki, wato akwai wanda ije hira gurin wata. Wallahi da aka kai aka kawo, ashe shi wannan babban mutum ne fa, wallahi ashe shi kawai ya ije neman ta da irin kamar misali fasikancin nan.
Subhanallah.
Wato kin ga cewar a taƙaice shi da zai buge gyara, to a taƙaice kuma shi ya zo yake lalatawa.
Subhanallah.
Wato shi kin ga irin waɗannan cewar kin ga a taƙaice shi idan ya haifa kenan aka wa ƴarsa ba zai ji zafin wannan abun ba ko kuma yaya abun yake. Wato kin ga irin wannan abun shi a rayuwa mu haɗu mu gyara ya fi cewar mu haɗu mu gyara. Kai da za ka yi wa ɗan wani faɗa a zo a gyara, kin ga cewar a taƙaice wani shi ike zuwa ya lalata. Wato har kullum dai rayuwa mu dinga kulawa da wani abu, shi kabari dai duk abin da ka tara ko kuma cewar duk abin da ka aikata, to za ka zamto cewar wannan shine makwancin naka, fari ne ko baki ne. To kuma duk wani musulmi yana so ya ga cewar a kabarinsa ya ga Allah ya haskaka masa kabarinsa. Wato iyaye muna da wani katon aiki wanda duk wanda Allah ya baka ƴaƴa, to wallahi wani dan aiki Ubangiji ya hada ka da shi, dole ka tsaya ka kula. Domin ita rayuwa cewar idan har ka gyara ko kuma cewa ka ba da tarbiyya mai kyau, to in Allah da cewa ko da bayan babu ranka, to in Allah da cewa aikin alkhairi zai dinga zuwa har cikin kabarinka. Wannan ita ce gudunmuwa ta. Allah ta yi kula da ya na zai gurin za ku da lafiya.
To wakilin samarin Fulanin gurin gawa, muna godiya. Abubuwan ne dai.
To ita ma ga wata nan tace ita ma wallahi ta kamar ta tsalle ta shigo, ƴaƴanta maza su ta da abokananta, kuma gashi nan suna rayuwar su gwanin sha'awa, amma shi baban ma ya gagara ya kasa mai da su abokanansa. To kika ki ai gara da kika yi din, Allah ya baki sa'a kuma ya taimaka miki.
Wallahi asma, kuma kai hakan kai kanka ba za ka ji daɗi.
To lokaci ya cin mana, sai dai mu karkare.
Allah ya ba mu ƴaƴa maza, Allah ka
Gaskiya abin da muka yi daidai, amin amin. Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Alfindiki,
Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal Gida Gida Baby Nice da na shirya shirin aka ji, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka ta Dala FM muryar zamani.
A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaru.